Amurka na musgunawa Kiristoci. Hukumomi a Senegal sun ce sun tsare shugabannin ɗalibai uku sanannu bayan rikici mai tsanani da ya ɓarke tsakanin jami'an tsaro da ɗalibai. Aƙalla mutum 14 suka mutu bayan da wani kwale-kwale ya kife a kogin Nilu. Ya janye daga sauraron wasu ƙararraki biyu da suka shafi tsohon Attorney General kuma ministan shari'a Abubakar Malami. A zaman kotun na yau Alhamis, Okotu ya bayyana cewa ya yanke shawarar janyewa daga shari'o'in ne saboda wasu dalilai na ƙashin kansa da kuma domin tabbatar da adalci. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC take tuhumar Malami da laifuffuka 16 da suka shafi badakalar kuɗaɗe. Fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock za ta katse amfani da wutar lantarki daga babban layin wutar lantarki na Najeriya nan da watan Maris na shekarar 2026 da muke ciki, bayan kammala aikin samar da wutar lantarki ta hasken rana, wato sola. Babban sakataren fadar Temitope Fashedemi ya bayyana hakan a ranar Laraba a yadda yake kare kasafin kuɗin fadar gwamnatin na shekarar 2026 a gaban kwamitin majalisar dattawa da ke kula da harkoki na musamman. Cikin bayanan zaman da fadar shugaban ƙasa ta aiki da wakilan kafafen yaɗa labarai a yammacin Laraba, ya shaida wa kwamitin, wanda Sanata Kaka Lawal mai wakiltar Borno ta Tsakiya ke jagoranta, cewa an kammala sanya na'urar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana a ƙarshen shekarar 2025, kuma tun daga watan Disamba ake gudanar da gwaje-gwaje domin tabbatar da ingancinta. Jam'iyyun siyasa biyu a Najeriya sun mai martani tare da yin fatali da matakin wasu 'yan majalisun Amurka da gabatar da ƙuduri na neman ɗaukar mataki kan Najeriya bisa zargin musgunawa Kiristoci. Ƙudurin ya nemi a sanya takunkumi na hanawa da kuma riƙe kadarorin tsohon ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ƙungiyoyi biyu na makiyaya da ke Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulki da kuma NNPP mai adawa duk sun soki lamirin ƙudurin. Mai magana da yawun jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Bala Ibrahim, ya ce bai kamata a yi amfani da shaci faɗi wajen ƙaƙaba takunkumi kan 'yancin zirga-zirga na wani mutum ba tare da ji daga gare shi ba. "Ina ganin wannan abu ne da bai kamata ba," in ji Bala. Ita kuma jam'iyyar NNPP mai adawa ta musanta cewa Kwankwaso ya take haƙƙin yin addini, duk da cewa a lokacin mulkinsa ne aka amince da amfani da shari'ar Musulunci a jihar Kano a shekarar 2000, shekaru 26 da suka gabata. A wata ganawa da manema labarai, mai magana da yawun jam'iyyar NNPP na ƙasa Ladipo Johnson ya ce me yasa ba a zargi sauran gwamnoni da jihohinsu suka amince da shari'ar ba, a cewar wato mai magana da yawun jam'iyyar ta NNPP. Aƙalla shaguna 85 suka ƙone ƙurmus sakamakon gobarar da ta tashi a wasu sassan kasuwar 'yan katako da ke yankin Rijiyar Lemo a ƙaramar hukumar Ungogo da ke jihar Kano a safiyar jiya Laraba. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4:48 na asuba, bayan da aka samu kiran gaggawa daga Kabiru Nafi'u, wanda ya sanar da tashin gobarar a kasuwar. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya fitar, ya ce da isar jami'anmu sun tarar da kasuwar katako mai girman ƙafa 500 da kuma ƙafa 500 tana ci da wuta, kimanin manyan shaguna 30 da kuma ƙananu guda 55 da suka ƙone gaba ɗaya. Ya ce sun tura jami'an kashe gobara daga tashoshin Dawanau, Rijiyar Zaki da Bompai a nan take, inda aka yi amfani da motocin kashe gobara uku domin shawo kan gobarar. Ya ƙara da cewa har yanzu ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar. Guda a kwanakin da suka gabata, gobara ta tashi a kasuwar Kwari, ita ma da ke jihar Kano, inda aka asarar biliyoyin kuɗaɗen naira. Kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kano, KEDCO, ya bayyana matuƙar damuwa kan matsalolin da ake shafar samar da wutar lantarki daga kamfanin wutar lantarki na Najeriya da kuma kamfanin wutar lantarki, wato da kuma kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa, wato CCN, zuwa jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Kamfanin ya kira gwamnatin tarayya da ta umarci TCN da ya bada muhimmanci ga manyan ayyukan layin wutar lantarki da kuma gyare-gyare domin inganta isar da wutar a yankunan arewa maso yammacin Najeriya. KEDCO ya ce a halin yanzu hanyoyi biyu kacal ke iya kai wuta zuwa cibiyar Kano daga Kaduna da kuma yankin Jos, lamarin da ya rage ƙarfin tsarin samar da wuta da kuma sa shi cikin haɗarin katsewa idan matsala ta faru a ɗaya daga cikin hanyoyin samar da wutar lantarkin. Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar ƙara tsaro da gyarawa da kuma faɗaɗa ƙarfin layin wutar Shiroro zuwa Mando har zuwa Kano domin rage yawan ɗaukewar wuta da al'umma ke ƙorafi. Yayin da ake ci gaba da lissafin gwamnoni da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, gwamnan jihar.
Bauchi Bala Muhammad ya ce yana nan a jam'iyyarsa ta PDP. Gwamnan ya bayyana haka ne bayan jita-jitar da ake yaɗawa cewa yana shirin sauya sheƙa daga PDP zuwa jam'iyyar APC. Gwamna Bala Muhammad ya musanta haka ne a wata hira da BBC, inda shugaban jam'iyyarsa ta PDP a jihar Bauchi ya yi magana da yawan gwamnan. Wato Pharmacy Ismaila Adamu Burga shine shugaban PDP a jihar Borno, wato a jihar Bauchi, ya ce jita-jita ce kawai. Da aka yi haka kuma da wani gwamna da kuma da gwamnan na Bauchi ya shawarar sauya shekarar, to duk wannan jita-jita ce kawai da soki burutsu, a cewar shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchin. Jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta buƙaci shugaban majalisar wakilai ta tarayya da sauya mataimakin shugaban marasa rinjaye Aliyu Sani Madaki bisa zargin aikata ayyuka da suka saba da manufofin jam'iyyar. Jam'iyyar ta zargi Madaki, wanda ke wakiltar mazaɓar Dala ta tarayya a majalisar tarayyar Najeriya, da karya kundin tsarin mulki na NNPP bayan an gan shi kwanan nan yana halartar tarukan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Dala tare da manyan jigajigan jam'iyyar. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na NNPP a jihar Kano, Injiniya Ibrahim Ƙara, ya fitar a jiya Laraba, jam'iyyar ta bayyana cewa matakin da ɗan majalisar ya ɗauka ba abin karɓa ba ne, tana mai cewa bai yi murabus daga NNPP a hukumance ba, kuma bai sanar da sauya sheƙarsa zuwa wata jam'iyya ba. Jam'iyyar ta buƙaci shugabancin majalisar tarayya ya maye gurbin Honorable Madaki da wani ɗan NNPP mai cikakken biyayya domin kare muradun marasa rinjaye a majalisar tarayya da kuma ya daƙile yunƙurin APC na kafa ƙasa mai tsarin jam'iyya ɗaya, a cewar Ƙaraye. Zuwa lokacin haɗa wannan labari dai, Honorable Madaki bai fito ya mayar da martani akan zarge-zargen da kuma buƙatar jam'iyyarsa ta gabatar na a cire shi a matsayin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilan Najeriya ba. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Akalla mutane 15 suka mutu bayan wani kwale-kwale ya kife a kogin Nilu da ke yankin arewacin Sudan. Ƙungiyar likitocin Sudan ta bayyana hakan a wani sanarwa da ta fitar a yau Alhamis, cewa lamarin ya faru ne da yammacin jiya. Sun ce an gano gawawwaki akalla na mutane 15 zuwa yanzu, yayin da mutane shida suka tsira daga hatsarin jirgin. A halin yanzu mazauna yankin tare da masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda ruwan ya tafi da su. Likitoci a yankin sun bayyana lamarin a matsayin wani mummunan bala'i na jin ƙai. Suna cewa wannan hatsari ya sake nuna yadda sufuri ta ruwa ke da rauni da kuma rashin cika ƙa'idojin tsaro kamar yadda ya kamata. Hukumomi a ƙasar Senegal sun ce sun tsare shugabannin ɗalibai uku sanannu bayan rikici mai tsanani da ya ɓarke tsakanin jami'an tsaro da ɗalibai masu zanga-zanga kan jinkirin biyan tallafin karatu a jami'ar Cheikh Anta Diop, wato UCADC, da ke Dakar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum ɗaya. A farkon makon nan an kama ɗalibai 109 lokacin da rikicin ya ɓarke a jami'ar, wanda tarihi da tasirinta a ilimi ke da muhimmanci a yankunan yammacin Afirka. Tsarewar shugabannin ɗaliban uku ya tsananta tashin hankali a jami'ar. 'Yan sanda sun ce ana zargin ɗaliban da haddasa tashin hankali da kuma shiga zanga-zangar da ba a sanar ba da kuma lalata dukiyar gwamnati da ma wato da masu zaman kansu tare da aikata ɓarna. Rikici tsakanin ɗalibai da jami'an tsaro ya yi sanadiyar mutuwar wani ɗalibi mai suna Abdullahi Ba, wanda wasu rahotanni ke nuna cewa 'yan sanda ne suka masa duka a cikin ɗakin kwana. Ƙasar Rasha ta yi yunƙurin toshe manhajar WhatsApp gaba ɗaya a cikin ƙasar, in ji kamfanin manhajar, yayin da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ƙara tsananta hana amfani da manhajojin tura saƙonni. Kamfanin WhatsApp mallakar Meta ya ce wannan mataki na nufin tilastawa masu amfani da manhajar fiye da mutum miliyan 100 a Rasha su koma amfani da wata manhajar ta daban. Mai magana da yawun wato Kremlin Dmitry Peskov ya ce Meta na iya ci gaba da aiki idan ta bi doka kuma ta shiga tattaunawa da gwamnati, amma ba za su ba ta dama ta yi hakan ba. Kuma kula da intanet ta Rasha Roskomnadzor ta sanar a farkon wannan mako cewa za ta ƙara tsananta, wato za ta ƙara taƙaita damar shiga manhajar Telegram saboda dalilai na tsaro. Wani jirgin ruwan yaƙi na ƙasar Turkiyya ya isa tashar jiragen ruwa ta Mogadishu domin inganta tsaro a yayin da Ankara ke ƙara faɗaɗa kasancewar sojojinta a yankin Somalia. Rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na ƙasar SONA sun ce wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake hasashen shirin kafa sansanin sojin ruwa a yankin na Sanaag na arewa maso gabashin Somalia. Babban hafsan sojin Somalia Brigadier Janar Ibrahim Muhammad Mahmud tare da ƙaramin ministan tsaro Umar Ali Abdi Suka tarbi jirgin ruwan na TCG Sancaktar. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce ana sa ran jirgin ruwan na Turkiyya za su biyo baya nan gaba bayan wannan. Yanzu kuma sai sashin labaran wasanni. Club ɗin Bayern Munich na son ɗaukar golan Brighton mai shekaru 23 Bart Verbruggen a wannan bazarar, yayin da Chelsea za ta yi hamayya da Bayern Munich kan Verbruggen ɗin, kuma za ta iya biyan farashin fam miliyan 50 na golan ɗan ƙasar Netherlands. Ɗan wasan baya na Manchester City da Ingila John Stones na shirin barin ƙungiyar a wannan bazara idan kwantirakin shi ta kawo ƙarshe, kuma Bayern Munich ɗin ta nuna son ɗan wasan mai shekaru 31. Atletico Madrid na son ɗaukar ɗan wasan baya na Chelsea da Spain mai shekaru 23 Marc Cucurella. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB TV a halin yanzu, sai dai ga kanin labaran. Alƙalin da ke jagorantar shari'ar tsohon ministan shari'a na Najeriya Malami ya janye daga shari'ar. Jami'un siyasa biyu a Najeriya sun yi fatali da ikirarin Amurka na musgunawa Kiristoci. Hukumomi a Senegal sun ce sun tsare shugabannin ɗalibai uku sanannu bayan rikici mai tsanani da ya ɓarke tsakanin jami'ai da ɗalibai. Aƙalla mutane 15 suka mutu bayan wani kwale-kwale ya kife a kogin Nilu da ke yankin arewacin Sudan. Bayern Munich na son ɗaukar golan Brighton mai shekaru 23 Bart Verbruggen a wannan bazarar. To da muka kawo ƙarshen labaran na PMB TV a halin yanzu, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu yi lafiya.